Wata mata take ba da labari, ta raka wata ƙawarta wajen wani boka. Yar kishiyarta ce za a yi wa aure, ita kuma ba ta son yarinyar ta yi aure. Da suka je wajen bokan, an sa ranar auren, an yi komai. Bokan ya ce ba kya so a yi? Eh. Suka yi ciniki, suka yi jinga, komai. Ya ce a kawo ruwa a ƙwarya. Aka kawo ruwa a ƙwarya, ya baɗa wani garin magani na sihiri, sai ya kira sunan yarinyar. Kawai sai ga hotonta ya fito a cikin ruwan tana dariya. Me kike so a yi mata? Ta ce kawai a kashe ta. Wallahi ya ɗauko zurmuƙeƙiyar allura irin ta makafi, ya rinka caccakawa ruwan. Yarinyar tana gida tana ihu, kawai aka ga tana aman jini, ta faɗi ta mutu. Ita ƙawar take tona asiri, ta ce ita bata san wannan abin gaske ne ko wasa ba. Suna dawowa gida kawai suka ga ana shirin jana'iza, aka ce ai wancan ce ta mutu. To shine Allah ya motsi bakinta, ta ga ba za ta iya haƙuri ba, ta faɗa ce wallahi wance ce ta yi, kuma ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. To irin waɗannan bokayen zaka je ka tarar waɗansu su, abin takaici, ministoci ne suka aje su. Suna nan da yawa a Abuja, da yawa a Abuja, a manya-manyan gidaje. Wasu ministoci ne suka aje su, wasu sanatoci ne, wasu kaza. Matar wani sanata take bani labari bayan sun rabu da aure, ta ce wallahi malam, a gidan ba a kiran sallah. Akwai masallaci amma ba a kiran sallah, ba a kiran sallah. Ta ce malam, ana faɗa cewa mutum yana wanka da jini. Ta ce wallahi ni da idona na gani ana wanka da jini, da idona na gani. Ta ce in ku ina karatun Ƙur'ani a gidan, ai tashin hankali kenan, warning ɗina ake in daina. Na ce to ai ana tsafi a gidan, ba yadda za a ki zauna ana karatun Ƙur'ani, kina karatun Ƙur'ani suna tsafi, ba zai yi ba. Koran musu shaiɗanin kike yi, su kuma kiransu suke yi.